الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 30 ga watan Safar ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Mana in wata ya cika 30 gobe Asabar 1 ga watan Rabi'ul Awwal ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi sallama shekara 1445. To wannan za a ce watan Rabi'ul Awwal kenan ya kama. Yanzu muna daren 1 ga wata kenan. Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu rabbuna wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. To karatu cikin Kitabut Tauhid, muna babi na 63, babu ma jaa fil iqsami ala Allah. Rantsuwa ga Allah, wallahi Allah ba zai gafarta ma wani ba. To muka ce wannan yana ɗaya daga cikin amradul lisan, cututtukan harshe. To cututtukan harshen ga sunan, kamar yadda wani sun samu photocopy, wani ba su samu. Kuma an yi tambihi tun wancan satin, maybe a samu wanda zai iya bugawa, ko kuma ba za a iya bugawa ba a buga na siyarwa, ko an zo sai ya siya. Akwai dai kaman wanda suka ba da 500 mutum biyu ke. To kaman an fi son dai a saurara sosai ke, amma ga dai takaddan da wasu sun samu. To zan karanto shi ne daga wannan littafin Amradu a Khuluqul Mu'min na Dr. Mustapha Murad. To ya kawo ladduba na magana, adabul kalam, ladabi na magana, yaya mutum zai dinga magana. Ya kawo daga baya kenan, ya ce daga ciki zan ɗan yi muƙaddima kafin mu shiga amrad ɗin. Faminha an yas'ala nafsahu, musamman 'yan Facebook, musamman wanda zai fito Facebook, a rikicin Nijar da Najeriya sai ya sa baki, rikicin kaza sai ya sa baki, rikicin wacce 'yar fim sai ya sa baki, komai tsakanin malam da malam, malam wane, komai da komai. In zan yi magana a Facebook sai in tambayi kaina, limadha atakallam, dan me zan yi magana? Wa fima atakallam, akan me zan yi magana? Wa mata atakallam, yaushe dace in yi magana? Wa kaifa atakallam, ya zan yi magana? Okay, an ji tambayan ko? Limadha atakallamu, dan me zan yi magana? Hurumi na ne in yi magana? Wa fima atakallamu, cikin me zan yi magana? Wa mata atakallamu, yaushe ya dace in yi magana? Ni ya dace in yi magana ko ba ni ya dace ba? Kuma wa kaifa atakallamu? Yana ga wannan ma kawai tambayoyin nan sun ishi kowa ya je ya duba yaya muke tare da surutun. Shine ce fala yatakallamu illa idza wajada da'iyan lil kalam. Kada mutum ya ta surutu sai in an samu buƙatan yin magana. Fa in lam yakun fa'ida min hadithihi fa alayhi bis samt. In ba fa'ida kawai in kama baki na yin shiru.
To, ya kawo maganganu daban-daban, ya zama in wani yana magana ka yi shiru. Sannan kuma har yanzu tarku su'ali amma yadurru wa la yufid. In ka ji tambayar ka za ta cutar, ba zai amfanar ba, to ka bar shi kawai. Ya allazina amanu la tasalu an ashiya. Sannan za ka yi magana ka fuskanci mutane ne gaba ɗaya, ba za ka dinga fuskantar mutum ɗaya ba. Husnul adabi fil kalami wal muhadatha. Sannan kuma kasance za ka yi magana mai kyau, wa qulu lin nasi husna. Sannan za ka yi magana ka dinga yin shi a hankali a hankali. At-tamahhulu bil kalami athna al hadith. Sannan an yukallima kulla insanin bima yaliqu bi. Kowane mutum ka mai magana gwargwadon abin da ya dace da shi. Yau kar ka zo ka cika maganganun ya zama yawa, yanda mutane da dama ba za su iya ganewa. Sannan shirunka ya fi magananka yawa. Shirunka ya fi surutunka yawa. In an kawo maka ghiba, kar ka saurara. Allah ya sami lil ghiba. Sannan kuma ka mai inkari cewa ba na son irin wannan magana. Sannan Allah yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Kada duk abin da ka ji ka ce sai ka yi magana akan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Duk abin da ka ji a ce sai ka faɗa, sai ka kafa kyamara. Duk abin da ka ji, wannan ba ladabi ba ne. Wannan kuma ba malinta ba ne wannan. Duk abin da ka ji sai ka yi magana. Yanzu in shugaban ƙasa ya laifi, za ka fito a Facebook ka caccake shi. In minista wane ba daidai ba, ka fito a Facebook. To kaga duka yana buƙatar dai mu samu harshenan mu su linzami ke. Sannan kuma ka nisanci yawan magana da yawa da yawa, an yabta'ida an kathratil kalam wa tulil hadith. Sannan an yantaqi atayibil kalam, a maganganun ma ka zaɓi wanda fi daɗi. An yaqula qawlan sadida, kamar da Allah ya gaya mana, ya allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Mukhatabatun nasi ala qadri uqulihim. Okay, mun wuce wannan ababin can baya. Hadithun nasa bima ya'rifun, atuhibbuna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu. Sannan yana da kyau maimai, takrarul kalimat aw al ibarat, a maimaita magana, ce bari sake maimaitawa. To har dai zuwa cewa amradul lisan, akwai maganganu da yawa da ya kawo. Yau kada kai dariya gurin kuka. Kada kai dariya gurin da ya kamata kuka ne. In an karanta mana ayoyin wuta, yaya? Dariya za mu yi? Kuka ne ya kamata. In an gaya mana mutuwa, yaya? Kaga maybe in an karanta mana mutuwa sai mu yi dariya, saboda shi kanshi malami ya zama ɗan comedy. To kaga wannan ba ladabin magana a gurin. Albu'du an takalluf, ya zama ka nesa nesa barin takallufi. To sai zo mana amradul lisan. Amradul lisan ya kawo mana wajen abubuwa guda 70 zuwa 80 da kusan 85 ke. To na ɗaya, alkalamu fi ma la ya'nika. Daga cikin cututtukan harshe, mutum ya dinga magana cikin abin da babu ruwan shi. Okay, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Abinda bai shafe ka ba, to kar ka tsoma bakinka ci. Abinda ya shafi ƙasa da ƙasa, to kaga matsayinka ko kansila fa baka kai ba, to me zaka tsoma musu baki a ci? Abin da ya shafi Saudiya yanzu, Saudiya da Najeriya, to kaga me naka a ciki? Babu naka a ciki. To na ɗaya kenan, alkalamu fi ma la ya'nika. Na biyu, fudulul kalam. A maganan da babu ta riga ta cika, to ya ka zo kuma kana ta sharhin da ba bai dace ba. Wa huwa yatanawalu al-khawd fi ma la ya'ni wa ziyada fi ma ya'ni ala qadri al-haja. Shine fudulul kalam. Ga magana an riga an cika ta, an gama, sai kuma ka zo ka ta ƙara wani sharhi, ka ta biye biye. Wannan shi ma na cin amradul lisan. Abu na uku, al-khawd fil batili. Yana daga cikin amradul lisan mutum ya dinga kutsawa cikin barna.
Wa huwa al-kalamu fil ma'asi, magana cikin saban Allah, ka hikayati ahwalin nisa wa majalisil khamr. Yana cikin cututtukan harshe, mutum ya ta kutsawa cikin barna, kamar yadda 'yan TikTok suke yake. Abu na huɗu, almira, jayayya, mutum ya ta jayayya. Wa huwa kullu i'tiradin ala kalamil ghairi, shine kasance kana jayayya, kana attacking mutane, bi izhari khalalin fihi, ce maganar tashi ma ai akwai gyara, na ci gyaran ka guri kaza, na ci gyaran ka guri kaza, imma fil lafzi wa imma fil ma'ana, imma wajen yanda ya lafazin ko ma'anan, wa imma fi qasdil mutakallim, ko ma nufinka, kai a nufinka me kake nufi, ya ce ka ci gyaran shi a nufin shi. Yace fa kullu kalamin sami'tahu fa in kana haqqan fasaddiq bihi, don ka ji magana an gaskiya ne ka gazgata, wa in kana batilan aw kadhiban wa lam yakun muta'alliqan bi umuri dini, in dai ba yana da alaka lalle lalle da addini ba, faskut anhu. Okay, yanzu wannan yana mana guidelines musamman akan abin da ya shafi Facebook, yaushe ya kamata yi magana, akan me ya kamata. Abu na biyar daga cikin cututtukan harshe akwai aljidalu, jidali. Shine Allah ya hana mu in an shiga aikin hajji, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Al khusuma, mala ya ce wa hiya wara aljidal wal mira. Yaushe yana bayan mira, janin jaka, jidal shi ma jidali, ko da Hausa ana cewa jidali, wannan shi ma ana cewa husuma. Wa huwa lijajun fil kalam, shine a zurfafa sosai, a zurfafa sosai wajen magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna abghadar rijali ila Allah al aladdul khasim. Daga cikin mutanen da Allah ya fi kyama, ya fi fushi da su, su ne al aladdul khasim, wanda suka kasance masu tauri kuma masu yawan husuma. To kaga kenan yawan husuma, jayayya, yana daga cikin me? Amradul lisan. Abu na bakwai, at-taqa'uru fil kalam, cika baki da magana, bitashadduqi wa takallufi as-saj'i wal fasaha. Mutum ya ce wai lalle lalle sai yayi fasaha cikin maganar shi, sai ya kawo kalmomin su tafi iri ɗaya, iri ɗaya, iri ɗaya. To shi ma yana daga cikin me? Amradul lisan. Me kun zaka fara magana kai khutbatul haja allati kana annabi sallallahu alaihi wasallam yuallimuha ashabahu. To zaka ji masu amradul lisan sai ya ƙoƙarin kirkiro tashi. Duk wanda kaje yana kirkiro khutbatul haja ba ta manzon Allah ba, to yana da cuta a harshen shi. Mana ta manzon Allah ba ta yi ba kenan, sai shi nashi shine yi. Kuma ba yi so ɗaya ba, ba so 10 ba, ba so da'iman wa abadan, ba innal hamdalillah ba kuma. Yana da kyau ya kasance mu dawo kan seti ke. Yana daga cikin amradul lisan alfuhshu wa badha'atil lisan. Mutum ya zama bakin shi yana fitar da alfasha, baram-barama, harshen ya zama ba kyau, ya zama yana fitar da wasu vocabularies na can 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 can. Wa huwa at-ta'biru anil umuri al-mustaqbiha bil ibarati sariha, abubuwan da suke ba su da kyau mutum ya dinga fitar da su direct, ka alfadhil jima'il qabiha, ya dinga fitar da su baro baro kamar da yan TikTok suke yi. To kaga wannan ba kyau. Abu na tara, asab, zagi. Ka zo ka zagi mutum. Wa huwa darajat, malai ya ce darajoji ne daban-daban. Akwai zagin da yake kafirci ne, kaman zagin Allah ko zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko zagin addini ko zagin Qur'ani ko shashin Qur'ani. Akwai wanda yake kabira ne, min akbaril kaba'ir, kamar wanda zai sabbaba zagin iyayen shi, kaman samari kenan, zai sabbaba a zagi baban shi, a zagi babar shi. Ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min akbaril kaba'iri an yal'ana ar-rajulu walidayhi. Yana cin manya manyan laifuffuka mutum ya zagi iyayen shi. Ce ya Rasulullah, ya mutum zai zagi iyayen shi kuwa? Ce ya subbu rajulu abar rajuli, wani ne zagi baban wannan, to shi wancan din fa ya subbu abahu, shi ma ya zagi baban wannan, kamar da dai samari suke yanzu. Wa yasubbu ummuhu, ya zagi babar shi ma ya zo ya saki babar shi. Kowa ya zagi baban kowa, kowa ya zagi babar kowa ke. To sannan kuma wa minhu ma huwa kaba'ir Akwai kaba'ir a ciki, ka sabbil ashkhas ghairil walidain. Kawai ka zo kana zagin mutane, kamar ɗin TikTok ko kuma ɗan Facebook, kawai zo yana zagin mutane ba gaira ba dalili. To kaga wannan yana daga cikin kaba'ir dhunub. Kuma sai zo ce maka wai shine masoyin manzon Allah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbul amwat. To kaga wani irin san manzon Allah ne wannan ke, sallallahu alaihi wasallam? Shi ya hana abu kuma kai kana yi, kuma kai ka ce wai kai ne masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhu ma huwa saghira, daga cikin zage-zage akwai saghira, ƙanana ƙanana, kasabbil jimadat wal hayawanat. Yau mutum ya zagi gida, ya zagi bishiya, haka za ya zagi dabba. Wannan yana cikin sagha'ir, ma'ana harshen shi dai yana da cuta ke. To wannan yana daga cikin ruwan dare, zage-zage yayi yawa. Musamman yanzu ka duba a Facebook, idan mutum yayi abin da mutane ba sa so, comment section zaka koma. Comment section. To zaka ji cewa Allah tsine maka. A'udhu billahi. A'udhu billahi. Ya zaka ce Allah tsine mai? La'anul muayyan bai halatta ba. To da yawa mutane ba sa damuwa, yake ce Allah tsine ma wani. Yau shine nukta ta 10 kenan, al-la'an, tsinuwa yana daga cikin cututtukan harshe. Malai ce wa huwa darajat, faminhu ma huwa kufrun ka la'anillahi wa rasulihi wa kutubihi wa dinihi aw ba'd dhalika, wa minhu ma huwa min akbaril kaba'ir. Kaman dai da ya wuce wancan. To kawai ka zo ka ce ka tsine wa mutum, a'a, dan dai yayi baram ma a Facebook ko a TikTok. Ba al-la'nul muayyan, sai dai a ce wanda suke kaza Allah tsine musu. Amma ka zo ka samu mutum bi ainihi ka ce Allah tsine mai, a'a. Ko kuma ka ce dan tsinanniya, a'a. Jama'a, wani irin jahilci ne wannan? Dan tsinanniya, to shi ina ruwan mahaifiyar shi a ciki? To kaga jahilcin da ya daɗa yaɗuwa yake. Wani zaɓe da aka yi a can a Najeriya, lokacin Professor Jega shine jami'in zaɓe ko? To da aka yi zaɓen, abin da ya bai zo yadda mutane suke so ba, to shi wani mawaƙi ɗan ina ne, Allahu alam. Sai fito yayi waƙa wai su 'yan Najeriya, kaga banda ni a ciki, ku shaida, sun ce ala tsitsi ne maka, kaga har da wani taukidi fa. Kuma mutane saboda tsantsan jahilci suna ta sawa waya, ana ta fasin da waƙe-waƙen. Kaga wannan jahilci ne. Bai kamata ce mutum ya yi ɓaramɓara ma kai kuma ka yi ƙoƙarin yaɗa ɓarnan da yi ba. To alla'an, tsinuwa, haram. To wannan yaro ya fito ya ce in yayi kaza Allah tsine mai, harshen shi yana da cuta ke. Kuma muna yi. Abu na 11 akwai alghina, waƙe-waƙe. Su ma ga sunan duniyan ta cike da waƙe-waƙe. Malai ce wa huwa haram, waƙe-waƙe haramun ne, illa fi azziwaj, sai dai an yi aure ne. To wannan ghina'u an-nisa lin-nisa, mata da mata su yi waƙen su ba komai. Ba za ka ce a to su ya suka saba sunna, sunnan wa suka saba, ba komai. Su ɗan yi gaɗa, su yi kiɗan ƙwarya, mata da mata. Wa ghina'ul atfali fil idi, ko a ce yara su ɗan yi waƙe-waƙe lokacin idi. Ba za a ce wai muhadara, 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 komai muhadara, muhadara. Sai a ce wai za a yi musabaka dan a hana yara ina wai zuwa yawo. A dan ji a shakata mana, a yi gudun fanfalaki, a yi kareti, yawa, a yi ƙwallo, irin wannan abubuwan da suke halal, babu laifi. Ya ce wa kaza al-anashid al-islamiyya. To amma wannan matsalan akwai matsaloli sosai. Al-anashid al-islamiyya, waƙe-waƙe na musulunci, amma wannan babu kaɗe-kaɗe a ciki. In ya haɗa da kaɗe-kaɗe har su ma sun shiga ciki. In za ka samu tsala albadru alaina, za ka je shi an yi shi da wani waƙe-waƙe da music, masha Allah, mai daɗi. To nan ba ka ce halal ba. Wa ma la yakhdishu haya, da duk abin da ba zai kasance ya kawo farmaki zuwa ga kunyarka ba, ko yuthirul ghara'iz, ko ya tayar ma da sha'awa. To waƙa dai na hikima wannan babu laifi. Wannan ghina. Sannan kuma akwai ash-shi'r. Shi'ir shi ma nau'i ne na waƙa. Kamar shi'ir ya kasance akwai waƙe-waƙe, baituttuka, minhu ma huwa haram wa minhu ma huwa halal. To fa hasanuhu hasanun, Mai kyan shi mai kyau ne, wa qabihuhu qabihun. Kamar irin wasu masu waƙoƙin infiraji, zaka ji suna zuba maka baitoci, baitoci masu ma'ana, masha Allah. Amma irin na 'yan fim, ɗan fim yana rawa yana waƙa, to kaga wannan qabihuhu qabihun na ɗan fim kenan. Amma wanda za a zo a rera maka yana ɗauke da wayansu ayoyi da hadisai ne ma, wannan babu laifi da shi. Abu na 13, ta wannan har malamai ma sun kamu da shi, as-sukhriya wal istihza, izgilanci. Izgilanci haram. Zaka ji malami yana hakaito wani malami, yana kwaikwayon maganan shi dan dai a bawa masu sauraro dariya. La yajuz. Na wannan mun yi tafsirin shi shekarun baya can a nan masallacin Al-Ansar. Ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum. Idan aka sa karatun wani ya ce to kaji yana yi da malam, yana ma malam wani raddi ke. A to mu mun ɗauko suratu me? Suratul Hujurat. To kuma Allah ne faɗa, ya allazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin. Kar wa'insu jama'a su dinga ma wa'insu jama'a izgilanci. Kuma Allah sai sa ina da wani littafi musamman da aka yi shi akan me? Al-istihza bid-dini wa ahlihi. Yayi bayani mai faɗi faɗi. Don ana karanta shi kaga har malaman musamman sun shiga ciki ko in su daga ci. Musamman masu yawan ba da labarukan. Masu yawan ba da labaruka, to zaka ga suna shiga cikin me? Izgilanci da wani. Sai ya ɗauko irin maganan da malamin yake yi dan dai ayi dariya, ko irin yanda yake sa tufafi dan ayi dariya, ko irin to duka wannan bai dame ka ba, ruwanka ciki. In kuma ka shiga ciki ka saba wa Allah, ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa'azozin namu suna buƙatar mu sake samun seti. Kada mu damu da yawan karatu a wa'azuzzuka, mu damu da yawan mai karatu. Karatu yafi yawan mai tafiya wa'azi. In wa'azi ne yanzu ta hanyar wayoyi za mu iya haɗa wa'azin ƙasa, kuma a haɗu wallahi, kuma a samu kuɗi. A ce to duk wani ɗan izala riƙaƙƙe ya sai gig ɗaya kawai ko gig biyu. E to kaga daga can kamfanin za su mana rage, mu kuma sai mu ɗan ƙara riban mu. To kaga yanzu mutum miliyan 1 suka sai gig ɗaya, misali sai muka samu riban naira 50 50, riban naira 50 50. Eh, zai iya kaiwa 70, a yi sauƙi dai, 50 50 ma kawai. Yaya kaga daga nan ma an samu okay, a dinga siyan data daga guri kaza, in dai suka ga akwai sauƙi, khalas. To kaga bi iznillahi ta'ala an samu kuɗin shiga, kuma kowa zai zauna a cikin ɗakin shi a nitse ya saurari me ake yi. Ko akwai hayaniya a gurin? Dare kana jin me ake yi. Amma je can ka je ka ci wajiya, ka ci soye, ka ci menene, ka ci menene, kai mai soyen nan fa, kai masha Allah. To kaga shi raban shi kawai a cikin wa'azi shine me? Soye, wajiya, shikenan. Kai ya iya haɗa ti, kai wannan malmalan tuwon, ai ka masha. To me haɗa ka da malmalan tuwo kuma a gurin wa'azi? To sai kaga dai wasu abubuwa daban ake yi a gurin wa'azi. Musamman an zo wa'azi sai kaga an sati ana cin me? Ana cin kasuwa. Ce okay. To almuhim ya kamata ce a dawo karatu sosai, ba wai wa'azi wa'azi. Amma duk da cewa yanzu dai wahalhalu da ake ciki kamar ya ɗan ragwanta yawan tafiye-tafiyen. Yawa ya rangwanta, rashin aminci ma ya sa wa'azuzzukan, kuma ga wa'azuzzukan yanzu a waya barkate, sai ka zaɓa ma barkate. To kaga kenan da su manyan namu za su sake seta mu, wallahi da zai fi mana alkhairi. A ce yanzu mutum zai tafi Legas wa'azi daga nan, to kaga nawa ne kuɗin mota? Zuwa da dawowa? Zuwa 25,000. To a cire biyar ɗin, kaga 20,000, dawowa 20,000, 40,000. To sannan ga abin da zai ci, ga abin da zai bar ma iyalin shi, kuma ya je ya dawo me aka yi a wa'azin bai sani ba. Ah, kai, wannan bai yi ba fa wallahi, bai yi ba. Amma da an sake seta, okay, yanzu wa'azuzzukan gaba ɗaya malam wane da malam wane za su mana wa'azi.
Kowa an bashi minti 30 30, 25 5. To kaga za mu gane me suke faɗa sosai. Kuma a bashi maudu'i. Yawancin wa'azuzzukan jama'a ba maudu'i. Wallahi ba maudu'i mafi yawanci. Sai an ganka ne ma a gurin wa zai ce, "Malam wani, bismillah." To kai baka shirye komai ba, me zaka ce? Kamar yadda malam ya sauka ya ce, "To ni ma zan dora kan nashi." To sai ka ji mafi yawanci dibi-dibi ne. Da man da an bashi maudu'i, yau kaga ya san me zai yi. Ya je tattauna maudu'in sosai. To bi iznillahi ta'ala ka samu an fi samun fa'idoji. To as-sukhriya yana daga cikin abin da muke kuma gaskiya ba shi da kyau. Izgilanci. Abu na 14, at-tanabuzu bil alqabi. Jifan mutane da laƙabi wanda yake na banza. Wa huwa at-tada'i bil alqabi allati yasu'u ash-shakhs sama'aha. Shine in ka ji zaka ji ba daɗi. To Allah ya ce, "Wala tanabazu bil alqabi." Ku daina jifan juna da laƙabin da yake na banza. To ni yana so ya ɓata maka sai ya ce kai ɗan Boko Haram ne. Wai kai ɗan Boko Haram ne. Okay. Wai ya cuce ka kenan. To kaga ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duka dai tanabuz bil alqab, ko ma waye, kar ka jife shi, shine dai wa qulu qawlan sadida. To kaga at-tanabuz bil alqab la yajuz. Abu na 15, ifsha'u sir, yaɗa sirri, wa huwa haram idza kana fihi idrar, in akwai cutarwa haramun. Wa lu'mun in lam yakun fihi idrar, kuma abin zargi ne in babu cutarwa. Don mutum ya gaya maka abu, khalas, tsakaninka ne da shi. To ba shi da kyau kuma ka fito a Facebook sai ka zo ka yaɗa shi. Shi ya gaya maka ne, kai kuma ka fito a Facebook, kuma kana gaya mutane a Facebook, kana gaya wa duniya ne gaba ɗaya. To bai dace ba. Ifsha'u sir yana daga cikin me? Amradul lisan. Abu na 16, alwa'dul kadhib, alƙawarin ƙarya. Yana daga cikin alamomin munafukai guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Alaman munafiki guda uku ne: idan zai magana ya ƙarya, in yi alƙawari ya saba, in an amince mai yayi ha'inci. Abu na 17, alkadhibu, ƙarya. Yana ɗaya daga cikin amradul lisan, ƙarya. To malam ya ce ƙaryan kuma yana nan daraja daraja. Akwai wanda ke in mutum yayi ƙarya to yana zama kafiri. Wa huwa al-kadhibu ala Allah wa rasulihi fi tahlilil halali, fi tahrimil halali wa tahlilil harami. Mutum yayi ƙarya ga Allah, ya zo ya ce halal ne ko haram ne, alhali kuma ba haka yake ba. To yana kai mutum zuwa ga kafirci. Akwai kuma wanda ke min akbaril kaba'ir, shine ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake shine hadisi na huɗu da za mu shiga a cikin al-mi'atun nabawiyya fil ahadith al-aqdiyya: man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. To kaji mutum direct ya tanadi makoman shi a wuta. Minhu ma huwa kabira, akwai kuma kabira min kaba'iriz dhunub, kal kadhibi li akhdhi ma laysa bi haqqihi, kaman kawai zo ya shirga ƙarya dan ya karɓi abin da ba nashi ba ne. Kawai ya ce wallahi tallahi kaza kaza, au inkarihi ma fa'ala, ko yayi rantsuwa wallahi ba ni ne ba, yayi ƙarya, to wannan ya zama kabira. To sannan kuma akwai sagira, ƙarya ce amma ƙaramar zunubi ce, ka kadhibil walidaini ala waladihima li sama'i kalamihima. Kamar mutum iyaye ne su ce mun ji ka kana magana, ka ce kaza, ka ce kaza, alhali kuma ba lalle sun ji din ba, an gaya musu ne. Eh, an gaya musu, amma sai su biyo mai, mun ji kana cewa kaza da kaza. Kama fil hadisi, kai ce kamar yadda ya zo a cikin hadisi, anna mar'atan qala libniha, ita mata ta ce zo ka karɓa, ta dunkula hannunta haka, zo ka karɓa, ta'al wa utika, zo in baka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law lam tuti, law lam taf'ali, to da baki ba, da baki bashi komai ba ko, la kutibat alayki kudhaiba ko kadhiba, da an rubuta miki ƙarya. Kamar da iyaye suke yi, e zo ka karɓa, ashe ita abin da take nufi zo ka karɓi dundu, zo ka karɓi sweet.
In an duba hannun nata kuma ba komai wallahi. To yaro tun ƙarami yana ga zo ka karɓa, ya zo ya dake shi, zo ka karɓa. To wata rana zo ka karɓa, baba ƙarya kike fa. A'udhu billahi. To akwai kuma kadhibun mubah, ƙaryan da take ya halatta. Yau a gurare uku: fil harbi was sulhi bainan nasi. In mutum zai sulhu, to ya halatta ya zo ya ma wannan ƙarya, ya ma wancan ƙarya, dan dai ya sulhunta tsakankaninsu. Wa hadithul mar'ati wa zawjiha, ko maganan mace da mijinta, wa zawju wa zawjatihi fil hubb, ko tsakanin miji da mata, mata da miji. Yau babu laifi ya dan kawo mata ƙarya, amma ƙaryan fa ka san irin ƙaryan da zaka yi. To in ba baka san irin ƙaryan da zaka yi ba, za ta zo ta kama ka. Kama tajuzul ma'arid lid darura, kaman jirwaye da kaman wanka, babu laifi in akwai larura, in akwai haja. Wal ma'arid kalamun yahtamilu wajhaini. Yau abin ma'arid, abin da yake da fuska biyu, to babu laifi in ka kawo shi, amma da zaka yi gaskiya kawai shi yafi maka alkhairi. Annabi Ibrahim ya yi su maganganu, ya yi wasu maganganu, amma har kiyama yana jin tsoron waɗannan maganganu. Ya ce shi ba shi da lafiya, alhali lafiyan shi kalau. Ce wannan wace ce? Ce ‘yar uwata ce. Ki ce ke ‘yar uwata ce, alhali matar shi ce. Ya zo ya kakkarya gumaka, shi ya kakkarya, amma ce bal fa'alahu kabiruhum hadha. To nan maganganun fa shikenan, abin da yayi wanda yake tak tak shikenan. Amma har kiyama ce kai ku tafi gurin wani na, ni ba zan iya ba. To ƙarya dai yana daga cikin manya-manyan amradul lisan. Kuma dai a Najeriya kaga ƙarya haddith wala haraja. Dan Najeriya fala haula wala quwwata illa billah. Kusan duka wayannan cututtukan sun zo sun taru akan mu. Al-ghiba wa hiya dhikruka akhaka bima yakrahu in kana fihi. In ma yana yi din, sai ka zo bakin titi, aka zauna a dandali ana ta tattaunawa, ce aka wani baya kyauta wallahi, yayi kaza yayi kaza. To ka shiga me? Ghiba. Wa in lam yakun fihi fa huwa buhtanun. In kuma bai yi aikin ba, kawai ka zo ka ce wane yayi kaza yayi kaza, alhali bai ba, ya zama buhtan, labceciyar ƙarya. Kuma Allah ya hana, ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'dha, bai halatta ba. To ma ya tunda muna zaman dandali, dole mun ce sai mun zauna. To kaga dole mutum ya wuce, ko ma ba za a zauna shiru ba haka kawai. A zauna kawai a majalisa minti 30 kowa ya shiru, baya yiwa. Minti 30 kowa ya shiru, awa 1 kowa ya shiru ba magana, baya yiwa. To ga dole dai an zauna sai an dan ce ka wani baya kyauta, ka malam wani bai kyauta, ka malam Balalau bai kyauta ba, ka malam Kabiru Gombe, ka malam Sani Yahaya, ka gwamno wani bai kyauta, wani bai wani. To ka cutar da kanka ke, ka cutar da kanka. To sai malai ya ce wa tajuzul ghibatu fi umur. To amma ya halatta ka faɗi aibin wani a cikin wayannan al'amara kamar haka. Na ɗaya, at-tazallumu, wajen an zalunce ka, ka an yaqula lil qadi zalamani fulanun, ce wane ya zalunce ni, babu laifi. Wal fasiqul mujahiru bi fisqihi. Na biyu, fasiki da yake bayyana fasikancin shi, ashe wane fasiki ne. Wal mubtadi'u, ko wanda yake dan bid'a riƙaƙe, babu laifi. Wal hakimul ja'ir, ko kuma shugaba wanda yake ja'iri azzalimi ke. Wa tahdhirul muslimina min ash-sharri, ko ana so a tsoratar da mutane daga sharrin wane, to babu laifi a ce wane masharranci ne, jama'a ku yi hattara. Wa kadhalika ka jurhil majruhin min ar-ruwati. In ka duba gurin malaman hadisi suna da jarhi wa ta'dil. Akwai su littafai kawai jarh, kawai za a raunata ne, duk wanda kaga sunan shi a gurin to ba kyau. Kamar littafin al-majruhin min al-muhaddithin na Ibn Hibban, majruhina, yana na mujalladi 3. To duk wanda ka gan shi a gurin kawai maganar da za a yi kan shi ba kyau. To su malaman hadisi suna da dama an kawo marawaici a ce wannan ga yanda yake. Al-kamil fi du'afa'ir rijal, shi ma na Ibn Adi, ad-du'afa'ul kabir na Imam al-Uqaili, to duka suna kawo jarh jarh. Wa shuhud, To ko wajen shaida, an ce an tambaye ka ya zaka ba da shaida akan wani. Wal munsifin washuhud wal musannifin, musannifina, yau masu rubuce-rubuce. Yau ana so a yi rubutu akan wane, to shikenan ba na kirki ba ne, za a rubuta cewa wallahi wannan ba na kirki ba ne. Aw idza ra'aita man yashtari shay'an ma'iban, ko a kasuwa kaga wani zai siya abin da yake akwai aibu, aw nahwihi, tadhkuruhu lil mushtari nasihatan lahu. Ya malam, kar ka sai wannan kayan, wannan dankalin, in ka duba ƙasa akwai irin yanda suke awon dankali, zaka ga ƙasan fanko ne, fanko ne can ƙasan. Yanzu a sa ɗan manya-manyan a kusan rabi kenan, sai a zagaye, a zagaye, sai a zo a ɗora. Kai za ka ɗauka cikakke ne, alhalin da za ka ɗan ɓirma shi, da za ka ga ya ɓirma ɗin. Haka suna ma dankali, suna wa mangwaro, ce oke, za ka ga a fafa yake. Daga kusan rabi ne za ka ga sun jojjona shi, sun jojjona shi, wannan ya kama wannan, wannan ya kama wannan. To tsakiya sai a sa, oke, daga nan sai a zo, oke, kaga ha'inci ko? Kaga ha'inci, wala haula wala quwwata illa billah. Don kaga zai mutumin da zai sai irin wannan, sai ka nabbahar da shi. Ci to malam, dan taba shi ƙasa mana, dan lotsa shi. Yawa, ka ce dan lotsa. Ko ka ce bari dan taba ji, sai ka lotsa da gangan. Ce a yaya birme kuma. To wannan babu laifi. Al-ghiba, cin naman mutum, ko kuma at-ta'rif, in ana so a gane waye. Fa idza urifa bi laqabin zukira bihi, in an san shi da wani laƙabin shi, to babu laifi ka ambata shi da shi. In tararta ila zalika, in dai ka buƙaci lallai, misali shi gurgu ne, sai a unguwan kuma ana ce mai malam gurgu, malam gurgu ko malam baki ko gidan baƙaƙe. Ce okay, su haka Allah ya musu, gidan baƙaƙe. To babu laifin za ka yi kwatance ka ce okay, wannan gidan da ake cewa gidan baƙaƙe. Wala yajuzu tanaqqusan, amma in kana so wai ka dan ƙofar da su ne, haza la yajuz. To annamima yana daga cikin amradul lisan na 20 ke. Annamimanci. Me annamimanci? Wa hiya naqlu kalamin nasi bi qasdi al-idrari. Okay, ka nakalto maganan wane ka kai ma wane. To irin wannan aikin, wa hiya min al-kaba'ir, yana cikin manya manyan zunubai. To musamman a ce malami yana karɓan annamimanci, kuma mafi yawanci aka samu wayansu daga cikin ɗaliban haka suke. Yau su ɗauko maganan wane su kai ma wane, su ɗauko maganan wane su kai ma wane. A maimakon kawai a kira shi ya yi kuskure guri kaza. Kaga kamar mu yanzu ɗalibai ne na ƙasa ƙasa. Lokacin Sheikh Alhassan Said yana raye, sai ka ji kawai mutum ya faɗi magana cap, a maimakon a zo a faɗa min cap, sai a kai magana gurin shi. Ce wai Abu Ruqayya ya ce kaza, ya ce kaza. To kuma shi malam ba ɗan son zuciya, ce gaskiya ne, maganan da ya faɗa gaskiya ne. Okay. Wai na ce ba a wa'azi a masallacin Idi sai dai kabbarori, ce gaskiya ne, sai dai mun saba. Shikenan. Wai an saba wa'azi, amma dai gaskiya ne, haka yake a littafin fiqh ma, haka yake. To ya kamata in an yi kuskure yau sai a ce a kaman kaza bai kamata, kaman kaza yau ya kamata ana gyara lafazi. Ya akwai wanda suke mu wannan. Akwai wani lokaci da ne karatu ya ce to uban kuture kaɗan, uban kuturu, kuma lokacin ma sun sa shi a Sunna TV. Kamar wani karatu ne muka yi a can, ce uban kuturu yayi kaɗan. Don da ya ce a bai kamata, kaga irin wannan maganan bai kamata ana faɗan shi. Kamar muna magana akan du'aul istifta ne ko? Du'aul istifta. Wai mutum ya ce wai du'aul istifta wai makaruhi. To sai dai baran ce to ai uban kuturu ma yayi kaɗan. Ya za a ce abin da manzon Allah ya yi kuma a ce mai makaruhi? To ranar mun haɗu ya ce to kaga irin wannan ya kamata a dinga ɗan yawa san me za a faɗa a maimakon to kaga datti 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 me za a ce kenan? Dattijantaka kenan, yawwa. Kuma mahaifina da yawa yana gaya in an je gaishe shi ya ce to lalle kar ku ga wai shi yana karantarwa, duk abin da ya ba daidai ba yau a dinga sa shi a layi, a dinga sa shi a layi. Yau kaga wannan daidai ne ke ko? Okay, ko last week ma kaga an je a gaishe shi domin an mai aiki a ido.
To abin da yake faɗa ma ɗalibai ke, ina za kama an je ranar zid Laraba ne ko? Laraba. Ya wannan Laraban da ta wuce ke, ce ku dinga sa shi a layi. To kaga maganan daidai ke. To amma ya kasance maganan wane a ɗauka a kai ma wane, maganan wane a ɗauka a kai ma wane, maganan makaranta abin da bai shafe shi ba sai ka ji an ɗauka an kai mai. Musamman a nan Albayan, kuma musamman ɓangaren manya. Musamman ɓangaren manya. A'a. To kaga dai bana sakewa sosai maganan satan ansa. A duk makarantar ba wanda yake sa ido sosai a da kenan. Amma ni ma yanzu kaman khalas. Duk aikin banza ne nake yi. Ya kamata ni ma in ɗan huta kawai. To sai ka ji maganan sun ɗauko magana sun kawo mai. Ce, a wani irin aiki ne wannan ke? Wani irin aiki ne wannan? Wani ba ni da mutunci, ina kaza, ina kaza. To su kuma ba za su gaya mai me yayi, shi ɗin ɓarawon me yayi. Shi ba zai faɗa haka, ya ce wai na mai rashin mutunci, na yaga mai takarda, menene, menene. To kaga irin wannan bai yi ba gaskiya. To wannan annamimanci kenan, a ɗauko maganan wane a kai ma wane, wa hiya min al-kaba'iri. To ya zo a cikin Sahih Bukhari annabi sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhulul jannata nammamun. Mai annamimanci fa ba shi ba aljanna. To kaga wannan shi ma cuta ne na harshe. Dole sai muna kama bakin mu kenan. Wa yajibu idza naqala ilaihi nammamun an akhihi shay'an. To kai ya wajaba in an kawo maka gulma, na ɗaya, Allah yusaddiqu, kar ka gazgata shi. Na biyu, an yubghidha fi'lan nammam, aikin da yake kake a mata. Na uku, an yansahahu, sai kuma ka mai nasiha. Na huɗu, Allah ya zunna bi akhihi su'an. Yau kar ka ƙoƙarin, okay, wancan da aka ce yayi kaza, yayi kaza din, kar ka ɗauki wani mummuna abu akan shi. Na biyar, Allah ya tajassasa li ma'rifati ma qalahu an-nammam. Kuma kar ka yi ƙoƙarin bincike. Gulman da aka kawo maka, kar ka yi ƙoƙarin bincike akai. Abu na shida, Allah yurdi li nafsihi ma nahannan ma anhu. To kai kar ka yardar ma kanka abin da ka hana shi mai annamimancin. Mana kar ka hakaito kai ma, ka hakaito annamimancin wancan da ya kawo maka, a ce a wane ma ya ce kaza, ya ce kaza. Tunda annamimanci ne, ba ruwanka da shi. Abin yana da yawa, yana da faɗi sosai ke. Magana na 20 da za mu tsaya a kai kenan, kalamu dhil lisanaini, wa huwa alladhi ya'ti ha'ula'i biwajhin wa ha'ula'i biwajhin. Wanda zai zo ma wayannan mutanen da fuska, wayancan mutanen zai zo ma musulmi yawa da fuska, musamman ɗan siyasa, zai zo gurin kafirai kuma da wata fuska daban, ko abin da zai gaya muku daban, abin da zai gaya musu daban. Wa qad warada fil hadith sahih ar-rasul sallallahu alaihi wasallam inna min asharri an-nasi inda Allah yawm al-qiyamah dhal wajhaini, wanda yake da fuska biyu, alladhi ya'ti ha'ula'i biwajhin wa ha'ula'i biwajhin. Za mu tsaya kan nukta ta 20 kenan, ta 21, al-madhu, yabo. Wannan ya zama ruwan jikinmu, musamman an ce akwai lecture, in akwai muhadara, to sai kaga sai an koda mutum tukunna. A wane yana da ƙoƙari, a yayi kaza, yayi kaza, ai menene menene. Me kuma ce Allah ya taimaka mai kawai, malam wane zai mana muhadara, bismillah. To su ma malaman sun fi so a yabe su, masha Allah, a yabi mutum. To kuma yana daga cikin amradul lisan. Yanzu mun samu abu 20 ke. To kaga sai in je in ta duddubawa, okay, amradul lisan, wanne ne nake tare da shi, wanne ne Allah ya kuɓutar da ni? To wanne ne nake da shi, wanne ne Allah ya kuɓutar da ni? To sai mu ta gyarawa dai. Kullu bani adama khata, ko ma waye a cikin mu mai kuskure, mai yawa yawan kuskure. Eh, ba wa za a ce wanda wai baya kuskure, wai Ibnu Taymiyya wai a ce wai baya kuskure. A waye ce kenan? To kaga ko ma wani ya ce shi baya kuskure, eh, maganan shi kenan, amma shi din ma kanshi ya san yana kuskure. To ba wanda za a ce baya kuskure. To wa khairul khata'ina at-tawwabuna, mafi alkhairi su ne masu yawa yawan tuba. To Allah mai girma da kuka datar da mu, za mu tashi nukta ta 21 kenan a cikin amradul lisan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.